Mai tambaya gaba yake cewa, assalamu alaikum. Idan an je makabarta, malamai suna cewa a kalli gabas a yi addu'a. Sai wani yake cewa ba za a iya kawo hujja game da haka ba domin babu. Don Allah malam, ina za mu samu hujja ƙarara game da kallon gabas a makabarta a lokacin yin addu'a?
Wasu na keɓance ainihin makabarta ne kawai. In ka duba littattafan da aka yi rubutu a kansu, adabu du'a wal askar, za ka suna yana daga cikin ladabin addu'a, in za ka yi addu'a ka kalli gabas. A ga yin addu'a makabarta shi ma ai addu'a ne ko? Ba kalli gabas misali kenan ake. Yana daga cikin ladabin addu'a, ba kuma addu'a kawai ba, ko ma ina za ka yi addu'a, in za ka yi addu'a din mustahabi ladabi ne, ana so kai haka. In baka yi babu laifi misali kenan ake. Keɓancewa a ce makabarta kawai, wannan shine kuskure. Amma dai duk addu'a da za ka yi, yana daga cikin ladabin yin addu'a din ka kalli gabas ka yi addu'a abinka. Ana son wannan abu. An fahimci wannan ko? Za ka kalla duk inda ake bayani kai ziyara kabarin manzo sallallahu alaihi, idan ka je ka kalli kabarin manzo Allah ka mishi sallama Abubakar da Umar, za ce ka kalli alƙibla ka yi addu'a kanka ko gare su misali, ba kamar za ka kalla ba daga ake. Za ka ladabi ne, ba lalle makabarta ba ne kawai. Za ka keɓance makabarta shine kuskure, amma ko ina in za a yi addu'a kalla ɗin. Za ka idan an je makabarta za a yi addu'a ka ce mu kalli, ladabi ne wannan abu. Aka yi ba laifi aka yi, daidai ne misali ke. An fahimci wannan?